Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, Aisha Maina Waziri, ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Washegari da safe wannan labarin ya riski Anty Sadiya, duk da mijinta ya ji da shi aka yi komai. Amma ya rasa ta ina zai fara kawo mata wannan zancen. Sai da safen ya ce ta shirya su je gida su gaida su. A mota ta kalli mijinta cikin sanyi ta ce, "Abban Yumin." Na'am, ya amsa mata cikin sanyi. Sai kuma ta yi shiru gami da dafe ƙirjinta. Hannun shi ya sa ya kamo nata ya ce, "Kin kira ni kin kuma yi shiru." Kai ta ɗago ta kalle shi cikin rawar murya da alamar kuka za ta yi ta ce, "Abban Yumin, zuciyata na tsinkewa, tsoro nake ji ban san me yasa ba. Tun jiya nake jin faɗuwar gaba." A hankali ya jawo ta, ya manna ta a jikin shi cikin fargaba ya ce, "Ki ringa addu'a, ki kuma kasance mai yarda da ƙaddara." Daidai nan ya yi fakin a farfajiyar gidan nasu, a hankali ta zame jikinta ta fito. Cikin tsoro da firgita ta buɗe idonta da kyau, ganin gaba ɗaya harabar gidan a cike yake da mutane. A take ƙafarta ta fara rawa. Cikin tsoro ta juyo gare shi tana, "Abban Yumin, me ya faru? Me kake ɓoye min?" Hannun shi ta riƙe tana jijjigawa da ƙarfi tana, "Ka faɗa min ina Abba, ban gan shi a nan ba." Allah sarki, ita sam ba ta kai tunanin ta kan ƙaninta ta rasa ba. Rabi'u da ke gefe ne ya yi saurin isowa gare ta, a durƙushewa ya yi a gabanta. Cikin kuka ya ce, "Anty Sadiya, ya Ahmad ya tafi, ya Ahmad ya tafi ya bar mu." Ido ta zaro cikin tsoro sai kuma ta yi cikin gida kai tsaye ɗakin Nene ta nufa. Can ta hango Ummi, da sauri ta je gabanta ta faɗa cikin kuka ta ce, "Ummi, me nake ji? Ummi, me ya samu ɗan uwana? Wayyo Allah, wayyo ɗan uwana, wayyo Nenena, wayyo cikina, Ummi shi kenan na rasa ɗan uwa." Adam ne ya kamo hannunta cikin kuka ya ce, "Anty Sadiya, mun rasa Ahmad. Anty Sadiya, Ahmad ya tafi ya bar mu." Gaba ɗaya suka ruɗe falon kai ka Gaba ɗaya suka ruɗe falon, kaka ce ta tashi ita ma cikin kuka ta kamo hannun Sadiya da Adam ta yi cikin ɗaki da su. Suna shiga Sadiya ta hango Yusuf wanda tun jiyan bai tashi a wurin ba. Sai sallar asuba da ya tashi ya da taimakon Haidar. Tana hango shi ga Nene a gefen shi tana riƙe da hannun shi tana faɗin, "Haba Yusuf, ka yi magana Yusuf, ka tashi ka je gun baƙin da suka zo yi maka gaisuwa. Haba Yusuf, fushi kake yi da yin Ubangiji ne? Shin ashe ba za ka rungumi ƙaddara ba? Yusufa, mu fa musulmai ne." Shi kam Yusuf ido ya zuba wa Anty Sadiya, ita kuma gaban shi ta zo ta durƙushe. Ta kamo hannun shi ta kifa kanta kan cinyarsa, ta saki wani kuka mai ban tausayi. Tana kuka tana faɗin, "Yusuf, ya za mu yi? Allah shi ya ba mu Ahmad kuma shi ya ɗauke shi. Dama kullum haka Ahmad ke gaya min, ai wanda ya ba ku ni ya fi ku so na. Anty Sadiya, ki daina damuwa da halin da nake ciki. Ashe Ahmad duk maganganun da yake yi wasiya ce?" A hankali ya ɗaura nashi kan a kan kafaɗarta ya sa hannun shi ya riƙe nata. Sai ya kuma ƙura mata ido yana jujjuya kai. A hankali ta ce, "Yusuf, ka yi min magana mana, ko zan ji sanyi a raina. Dama kullum Ahmad ce min yake ko ya mutu kar na damu, ga ka ga Adam da Abubakar, duk abin da nake so za ku yi min." Kai ta juya cikin kuka ta ce, "Ummi, ina Abba? Ummi, a wani hali Abba yake?" Cikin dusashewar murya ta ce, "Sadiya, Abba tun a daren jiya ya tafi Abuja shi da Haidar, kuma yau ɗin nan za su wuce Indiya." A ɗan tsorace ta ce, "Ummi, Abba ne ba lafiya ko?" "Eh Sadiya, Abbanku baya cikin hayyacinsa. Hawan jininsa ne ya tashi," sai hawaye yake bin fuskarta. Adam ne ya kalle ta cikin sanyi ya ce, "Anty Sadiya, ko za ki zo ki je ɗakin Ummi ki zauna da su Maryam da Aisha da Amira? Suna can sai kuka suke yi ba mai lallashin wani." Cikin sanyin jiki ta nufi ɗakin Umman. Ayya, Maryam da Aisha suna zaune. Tun jiya da Aisha ta farfaɗo suke ta kuka abin tausayi. Aisha abin ya haɗar mata. Jiya ta san ba Ummi ba ce mahaifiyarta, kuma a jiya ta rasa ya Ahmad ɗinta, kuma a jiya ta san mahaifiyarta ta rasu a lokacin haihuwarta.
Ganin Sadiya ya sa ta faɗa jikinta ta yi ta wani sabon kuka. Ta rungume ta nan suka yi ta kukansu. Da ƙyar dai suka samu suka tsagaita da kukan. Rayuwar gidan ya canza musu, gidan ya koma tamkar ba kowa sai masu zuwa gaisuwa, da zarar baƙin sun tafi kuma to shi kenan gidan ya yi shiru. Rayuwar Yusuf ta sauya ta koma abin tausayi. Ba ya magana da kowa, komai za a ce mai dai sai dai ido ko ya ba da amsa. Duk masifar nan ta Yusuf da bala'i da muskilanci yanzu babu su. Ya koma abin tausayi, baya iya magana biyar lafiyayyu. Komai ya riga da ya gama sauyawa. Aisha kam koyaushe sai ta shiga toilet ta yi ta kukanta, sai fuska ta kumbura. Maryam kuma yanzu ba ta iya kukan, ya riga da zuciya ta bushe. Yau ne aka yi sadakar bakwai, gaba ɗaya baƙi sun watse. Su Baffa Yaya ne kaɗai suka rage ba su tafi ba. Yau kwana 10 da rasuwar, kuma yau ne su Baffa Yaya za su koma. Shi ya sa da safe ya tara zuri'ar tasa bayan ya gama musu nasiha. Ya kalli Yusuf da Adam ya ce, "Dudabe, na'am." Ya amsa cikin sanyi. Ido ya zuba mai cikin tausayawa ya ce, "Yanzu me kake yi a ƙasar nan?" Kai ya sunkuyar gami da cije lips ɗin shi ya ce, "Me zan yi kuma a ƙasar nan? Ba ni da abin da zan yi." "To ka shirya kai da matarka ku koma, ka je ka ci gaba da karatunka." Aisha da ke takure jikin Nena cikin kuka ta ce, "Don Allah Baffa Yaya ku bar ni, ni ba na son komawa can." "To me za ki zauna ki yi a nan ɗin?" "Ni dai ba na son komawa can ne," ta ba shi amsa cikin kuka. Shi dai Yusuf shiru ya yi, don yanzu ƙwaƙwalwarsa ba ta fiye gane me ake yi ba. Haka kuwa aka yi, ran da aka yi kwana 15 da rasuwa a ranar Baba Bello ya kammala wa su Yusuf shirin tafiyarsu. A kuma ranar jirginsu zai tashi. A hankali suke fitowa daga falon suna zuwa harabar gidan. Bayan su Rabi'u sun gama sa musu kayansu a boot. Cikin sanyi Yusuf ya je ya durƙusa gaban Baba Bello. Murya na rawa ya ce, "Baba, zan tafi." Kanshi ya dafe cikin ƙarfafa mai gwiwa ya ce, "Allah ya kai ku lafiya Yusuf." "Amin," ya ce. Gami da miƙewa ya je gaban Nena, ita ma ta mai addu'a. A hankali ya ƙarasa gaban umman shi. Ya durƙusa gwiwa bibbiyu ya ce, "Ummi, zan tafi amma ba zan sake zuwa ƙasar nan da wuri ba." Cikin ajiyar zuciya ta kamo shi ta tsaida shi, a hankali ta ja hannun Aisha ta sa mai cikin nasa. Ta ce, "To ga amanar da ɗan uwanka ya baka. Yana cikin ƙabarin shi. Mu kuwa mu ne masu ganin irin yadda za ka riƙe amanar da ya baka a daidai lokacin da ransa yake fita a jikin shi." Hannu ya sa ya kamo na Aisha ya juya cikin rashin sanin me zai yi. Ya ja ta suka ƙarasa gaban Adam. Ya rungume juna suka yi musabaha, ya kalle shi cikin sanyi ya ce, "Biyaye, Allah ya sada mu akan alkhairi." "Amin," ya ce. Daidai lokacin da suka shiga mota, Usman da Rabi'u suka kai su airport. Ƙarfe 3:30 da minti 7 na yamma jirgin su ya tashi. Allah sarki rayuwa mai juyawa. A cikin jirgi Yusuf ya zauna kan kujerarsa ta number 24, yayin da Aisha kuma nata number 23 ne. Nata kujerar ita ce kusa da windon jirgin. A hankali Yusuf yake takawa har ya isa wurin zaman nasu. Jiki a sanye ya zauna gami da yin tagumi da hannun shi ɗaya. Ya sadda kanshi ƙasa. Bai tuno komai ba sai ran da suka dawo Indiya a lokacin da suka kammala karatunsu. A wannan jirgin suka dawo, a waɗannan kujerun suka zauna. Inda yake zaune a nan, ya zauna a wancan lokacin, da gefen shi kuma biyayen shi ne. A hankali ya zuba wa seat ɗin ido, zuciyar shi na suya. Sai cije leɓɓan shi yake yi saboda kuka yake son yi, amma kuma ya kasa samun kukan. Yana cikin wannan halin ya ji abu na ɗiga a kan wuyan shi. Hannunsa ya sa ya shafo wurin, kamar ruwa ya ji. Kai ya ɗago ya zuba wa Aisha da ke tsaye a gefen shi dafe da kujerar shi. Hawaye, hawaye wannan na korar wancan, kallon ta ya cikin sha'awa. A ran shi yake cewa, kin ji daɗi da kika samu kina kuka kina zub da ƙwalla. Na san ko ba komai za ki ji sauƙi a ranki. Sanarwar da ake yi na kowa ya koma gun zamansa jirgi zai tashi shi ne ya dawo da shi daga tunanin da yake yi. Ido ya sake zuba mata, a hankali ya ɗago hannun shi ya kamo nata. Ya jawo ta gami da ɗan jan ƙafafun shi don ta samu gun wucewa. Kan seat ɗin gefen shi ya ja hannunta ya zaunar da ita. Ita kam Aisha ido cike da ƙwalla ta bi fuskar shi da kallo. Lokaci guda kuma ta tuno lokacin da za su tafi wancan karon. Da ta tsaya a kan shi haka tana kuka cikin masifa ya ringa surfa mata bala'i. Har da ya rufa mata mari yana mayya kawai.
Kin wani tasa mutane a gaba kina kuka, to kanki za ki ci. Ai tun da kika yi kuskuren yadda kika biyo ni, to wallahi baƙin na jaki za ki ci. Cikin tsawa ya jawo ta ya tura ta a wancan lokacin. Tana cikin tunanin ta ji shi cikin wani irin voice ya ce, "Ki ja belt ɗin nan ki saka." Kai ta sunkuyar cikin zubar ƙwalla, a hankali jirgin ya rinƙa ƙugi da ɗan diri. Cikin tafiya a hankali ya ringa ɗan tashi sama. A hankali Yusuf ya maida kanshi jikin seat ɗin ya lumshe idonsa, jikin shi yana wani irin azaba. A karo na farko da ya ji yana ƙaunar barin ƙasarsa ta haihuwa. A karo na farko da ya ji ya ƙagu ya daina shaƙar iskar ƙasar. A ranshi yake ji to me ya rage masa a ƙasar nan? Babu, ya faɗa a bayyane. Gami da buɗe idon shi da jin zafi a ransa. Ita kam Aisha ta window take yi wa ƙasarta wani irin kallo da jirgi ya gama tashi sama. Ta kifa kanta jikin window ta saki kuka mai ban tausayi. Ido ya zuba mata gami da jinjina kai, a ranshi kuma cewa ya kuka ma rahama ne, ba zan hana ki ba. A haka cikin kukan bacci ya ɗebe ta, yayin da shi kuma sai ajiyar har da yake ta yi. Ƙarfe 9 a agogon Najeriya, daidai da ƙarfe 11 a Saudiyya. Jirgin su ya landing cikin birnin Madina, a hankali fasinjoji suka ringa fita. Ido Yusuf ya rufe a sannu kuma ya buɗe su kan fuskar amanar Ahmad ɗin shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ke, ke, tashi mun iso." Kamar a mafarki ta ji muryar shi, sai kuma ta ji tsoro don tuna wancan zuwan nasu inda ya ringa zuba mata mari. Cikin fushi ya ce, "Ko ki taso ko na tafi na bar ki. Alaƙaƙai kawai, banza mayya." A wancan lokacin. A hankali ya katse mata tunanin da take yi, muryar shi ta kuma ji cikin ɗan kauri ya ce, "Ke, ina magana kin yi shiru." A hankali ta miƙe ta bi bayan shi har inda aka tanaji motoci don matafiya. Wani ma'aikaci na biye da su riƙe da jakarsa har zuwa gun motar. Suka shiga suka tafi. A daidai harabar wani ƙaton gida mai kama da ma'aikata, fat-fat sun kusa bakwai. A bakin ƙofar su direban ya tsaya daidai bakin ƙofar shiga, suna fita ya ja motarsa ya tafi. Jakarta ya zuba wa ido, cikin ranshi ya san ba za ta iya ɗagawa ba, amma kuma shi ma ga nashi. Sai kuma ya kalli inda take, ta tsaya sai rawar sanyi take. Dan daga dukkan alamu an yi ruwan sama ne ya ɗauke, sai walƙiya ake yi da iska mai sanyi da take kaɗawa. Hannu ya sa ya ɗauki jakar tata ya sa ƙafa ya tura mata nasa, ya juya ya yi gaba. A hankali ta bi bayan shi. A falo ya ajiye mata nata ya karɓi tasa ya juya ya bi cikin ɗan koridon da zai sada shi da falon shi. Yana shiga ya faɗa kan three-seater cikin yanayin shi da ya fi kama da maraya. Ido ya lumshe ba tare da ya yi bacci ba. Zafi yake ji sosai a rayuwarsa. A hankali ya ɗago phone ɗin shi, Nene ya kira, tana ɗagawa ta ce, "Yusuf kun isa ko?" I, ya ce mata gami da cewa ki gaida Baba, sai da safe. To Allah ya ba mu alkhairi, ta ce da shi gami da katse wayar. Shi kuwa a nashi gefen kashe phone ɗin nashi ya gaba ɗaya. Ita kuwa Aisha da ƙyar ta ja jikinta ta tafi bedroom ɗinta. Kan gado ta faɗa cikin kuka, a haka a ranar ta kwana kuka. Shi kuwa Yusuf kukan ya nema ya rasa. Shi ya sa ya tashi cikin rawar jiki ya je ya alwala ya zo ya ringa nafilfili. Idan ya yi sujjada ba abin da yake yi sai nema wa ɗan uwan shi gafara. Washegari da safe abokan Yusuf Larabawa suka ringa zuwar mai ta'aziyya. Da dama daga cikinsu sun san Ahmad, wasunsu kuma in sun zo kuka suke yi kamar za su suma. Akwai wasu abokansu guda uku, Sulaiman da Bashir, wanda tare suka yi karatu a Indiya, kuma su ma yanzu suna Jami'atul Madina suna ƙara ilimi. Bashir ɗan Katsina ne kuma tare da matarsa suka zo mai suna Zakiya. Tun da suka zo Suleiman yake kuka kamar mace, don shi ya shaƙu da Ahmad sosai, kusan halinsu iri ɗaya. Bashir ne ya ringa ɗan bashi baki yayin da shi ma yake ta sharar ƙwalla. Shi kam Yusuf sai cije leɓe da yake yi. Cikin daburcewar murya ya ce, "Zakiya, ki isa gun ƙanwar Ahmad tana ciki, ku gaisa." To, ta ce mai gami da miƙewa ta yi can ɗin. A hankali ta yi sallama cikin falon ba kowa, ido ta ɗan buɗe cikin zubar hawaye. Tana kallon falon a shirye yake tsaf, ba datti ko kaɗan, komai na falon fari ne da ja. Ga shi labulayen suna sassaƙe, shi ya sa sai falon ya yi duhu kamar dare. Sallama ta kuma yi gami da zuwa jikin gini ta kunna wutar tsakiyar falon, ba kowa. Har ta juya za ta fita sai kuma ta ji sautin kuka a cikin bedroom ɗin. Juyawa ta yi ta shiga ɗakin. Kan gado ta hango ta ta yi rubda ciki sai kuka take yi. Tana, "Ayya ya Ahmad, yanzu mun rabu kenan. Ba zan kuma ganin ka ba."
Zuwa ta yi ta zauna gefenta cikin sanyin murya da ƙoƙarin danne nata kukan ta ce, ki yi haƙuri Aisha, ki daina bin ɗan uwanki da kuka. Ki yi ta masa addu'a, shi ya fi buƙata a gare ku, ba hawayenki ba. Ɗagowa ta tana kallon ta cikin rashin sani. Fahimtar hakan da Zakiya ta yi shi ya sa ta kamo hannunta ta ce, ni sunana Zakiya. Ni matar abokin Yusuf ce, sunan mijina Bashir. Mu ma muna ƙasar nan kuma tare muke da mijina, yana can gun Yusuf ɗin. Allah sarki Aisha. Rashin ɗan uwa shi ya sa take jin tamkar Allah sarki Aisha, rashin ɗan uwa shi ya sa a take ta ji Zakiya tamkar Maryam da Amira. Cikin hawaye ta ce, kin san ya Ahmad ɗina ko? I, na san shi Aisha. Ayya, to shi ne fa ya rasu. I, na sani Aisha, ki bar kukan don Allah. Wallahi ni ma za ki sa ni kuka. Kai ta jinjina gami da share hawayenta ta ce, ni ma ba na son yi mishi kukan. Kasawa nake, in ban yi kukan ba ji nake kamar zan mutu. Cikin tausayawa ta ce, ki ringa addu'a kin ji ko Aisha? To, ta ce cikin goge ƙwalla. Haka dai Zakiya ta yi ta lallashin ta har ta samu ta jawo da suka shiga kicin. Suka ɗan yi girki mai ɗan sauƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.